Take ranar murnar samun 'yancin kai ga Najeriya shekaru 65 daga Turawan Birtaniya.
Today marks the 65th anniversary of our great nation's independence. As we reflect on the significance of this day and our journey of nationhood since October 1960.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a jerin nasarori 12 da gwamnatinsa ta samu a fannin tattalin arziki, ya bayyana cewa a yanzu cike da alfahari yana jinjina wa juriyar 'yan Najeriya bayan ficewa daga yanayin matsi da kuncin rayuwa.
In gaske ne duk waɗannan abubuwan da yake faɗa, to ya ba mu ga talauci ya ragu ba, ya ba mu ga ayyukan yi sun samu kamar yadda ya kamata ba, ya basussuka suke karuwa a Najeriya?
Idan aka kwatanta tsaro yau da shekarun baya, a baya an taɓa samun tsaro fiye da yadda ake gani a yanzu tabbas. Garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, rikice-rikicen manoma da makiyaya, barayin babura da masu satar waya a manyan birane, harin 'yan bindiga a ƙauyuka, musamman ƙauyukan arewa maso yamma.
Duk duniya za ta yadda da ni, ba a taɓa yin asara ɗan Najeriya ya ƙirga asara sai irin waɗannan tagwayen gwamnatocin guda biyu ba, da ta mai girma shugaban ƙasa da ta gabata ta APC da wannan ta mai girma shugaban ƙasa jago-jago.
ADC jam'iyya ce ta mayunwata, jam'iyya ce ta 'yan banga-banga, jam'iyya ce ta 'yan kiyakiya, duk takara ce ta haɗa su. Ba yi suke da talaka ba, El-Rufa'i za ka bi a cikin ADC ko Atiku.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da a gaggauta canja masa kwamishinan 'yan sanda domin ya sauka daga layin yi wa jihar hidima tsakani da Allah.
And here is one of the security personnel, a so-called chief security of the police force here in Kano, disappointing the Kano people.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ga 'yan Najeriya a yau Laraba da take 1 ga watan Oktoba, wato kwanan watan da aka saba biki duk shekara kenan domin murnar samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Kamar kowace shekara, bayan ta yi al'ummar ƙasa murna da sake raskar wannan lokaci, shugaba Tinubu ya gode wa 'yan mazan jiya da suka sadaukar da kansu da rayuwarsu domin goben 'yan Najeriya ta inganta, yana mai faɗin cewa sadaukarwarsu ba za ta faɗi ƙasa banza ba. A ɓangaren bayanin sha'anin mulkinsa, shugaba Tinubu ya zayyano wasu nasarori guda 12 da aka samu a fannin inganta tattalin arziki. Daga cikinsu akwai samun bunƙasar kuɗaɗen shiga a fannin da ba na man fetur ba, da tabbatar da sabunta ingancin bashin da ake ciyowa da kuma rage kuɗin ruwa da ake biya dalilin waɗannan basussuka, da bunƙasar asusun karta kwana na ƙetare wato foreign reserve, da kuma haɓakar GDP, ma'ana bunƙasar tattalin arzikin cikin gida. Sauran kuwa su ne bunƙasar fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare, wanda ya zama silar inganta darajar naira da kuma samar da ayyukan yi ga matasan ƙasa, sai bunƙasa yawan ɗanyen mai da ake haƙowa zuwa ganga miliyan 1.600 a rana guda, sai kuma tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kimanin naira miliyan 330,000 ƙarƙashin tsarin Social Investment Program. Bunƙasawa da faɗaɗa layukan dogo, titunan jirgin ƙasa da sufurin jiragen ruwa shi ma yana cikin nasarori da aka samu, sai ko rage kuɗin ruwa, rage irinsa na farko a cikin shekara 5 daga Babban Bankin Najeriya CBN. Da waɗannan nasarori shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa ta kere sa'a, kuma wannan masu mun taɓi ne, sauran nasarori suna gaba. Ko da a kalaman Abdulaziz Abdulaziz, babban hadimin shugaban ƙasar a harkokin yaɗa labarai, a taƙaice ya ɗauko tarihin samun 'yancin da nasarori da aka samu ƙarƙashin mulkin demokradiyya har zuwa kan gwamnatin Jagaban.
Najeriya ta tsallake siraɗi da dama kamar yadda shugaban ƙasa ya tunasar da mu. An yi ta yin juyin mulki, an yi yaƙin basasa na shekara 3, amma duka da taimakon Ubangiji mun fito daga cikin waɗannan rikita-rikita har kuma aka dawo kan mulkin demokuraɗiyya a cikin shekaru 25 zuwa da shida da suka wuce, wanda nan shi kansa wani babban ci gaba ne a ce yanzu kusan Najeriya ta manta da maganar juyin mulki, ta manta da karfa-karfa ɗin soja, wanda shi ma kamar da nake faɗa wani lokacin masu ƙananan shekaru ba za su gane muhimmancin abin ba, amma duk wanda ya rayu a ƙarƙashin mulkin soja, ko ma a yanzu idan wanda yake bin abubuwan da suke faruwa a maƙotanmu da suke ƙarƙashin mulkin soja irin su Nijar, baka isa ka faɗi albarkacin bakinka ba, baka isa ka je ka ga shugaba ka ba da shawara ko ka ba da ƙorafinka ba. Amma mulkin siyasa mulki ne da yake ba wa kowa dama, wanda ba kowa kowa ba ya iya tsaya takara a zaɓe shi kuma ya shugabanci, sannan kuma ya ba wa talaka dama ya baka ƙuri'a. Idan wannan shugaban bai maka ba, bayan shekara 4 ka zo ka zaɓi wani ka kori wannan. To duk waɗannan ci gaba ne. Mun yi karɓa karɓa, an koma an yi mulki daga farar wata gwamnatin farar hula zuwa wata kusan sau uku, abu ne da yake nuna cewa an samu ci gaba. Sannan kuma shugaban ƙasa ya yi waiwaye na shekaru 2 nan da suka gabata na mulkin Najeriya a ƙarƙashinsa, me ya faru? Kamar yadda aka sani, lokacin da wannan gwamnati ta zo an tarar da tattalin arziki a wani yanayi sakamakon halin da ko kuma yanayin yadda aka riƙa wasarere da kula da tattalin arzikin Najeriya a tsawon shekaru. Ya zama na cewa Najeriya kusan kamar holoko ce, kamar hadari ne gashi ake cewa holoko, a haka kamar zai yi ruwa amma kuma ba zai yi ruwan ba. A haka mutane suna ganin kamar ba wani abu ba, amma kamar ɗaki ne da yana shirin rubtawa da mutane, amma ba za ka gani ba a idan ka saboda abin da ya lalace ɗin kamar an ɓoye shi. To ya zo ya ɗauki matakai waɗanda farko mutane da yawa mun sani cewa an shiga wani hali a ƙasa a ɓangaren tattalin arziki, amma yanzu kamar yadda shugaban ƙasa ya ba da bayanai an samu ci gaba ƙwarai, an samu sauye-sauye, kusan za a iya cewa an fidda jaki daga duma, wahalhalun da aka fuskanta yanzu an ba su baya.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a harkokin yada labarai. To amma abin tambayar a nan shine, shin waɗannan nasarori da aka samu ƙarƙashin shugaba Tinubu gaskiya ne an same su kuma sun yi tasiri ga rayuwar 'yan Najeriya? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya yi fashin baki.
Maganar da shugaban ƙasar Najeriya ya yi na sauyin da aka samu ɓangaren arzikin da Najeriya take samarwa GDP, wannan haka yake. Maganar da ya cewa hauhawar farashi shi ma ya ragu, wannan haka yake. Maganar da ya cewa a da kaso 97 na duk abin da Najeriya take samu yana tafiya biyan bashi, amma yanzu ya dawo ƙasa da kaso 50, wannan du haka yake. Amma siɗirar da shugaban ƙasa ya ce kuɗaɗen da ake da shi a asusun ƙetare ya ƙaru ya kai dala 42. To idan ka ɗauki shekara ta 2023 ƙarshen watan Agusta, za mu ga yana dala biliyan 32. Kaga in ka kalli a yawa ya ƙaru da kimanin dala biliyan 10, amma in ka kamanta darajar kuɗin a shekara ta 2023 da kuma yanzu, za ka ga wacce dala biliyan 32 ɗin ta fi wannan dala biliyan 42 ɗin, domin musayar kuɗaɗe za a gani. Akwai siɗirar da shugaban ƙasa yake cewa yanzu ɓangaren mai kaso 52 yake samarwa, wanda ba ɓangaren mai ba yana samar da kaso 48. To shi ma wannan bincike na ilimi abin da ya tabbatar, har yanzu man fetur shi yake ba da gudunmuwar sama da kaso 90 na duk abin da Najeriya take samu. Siɗirar da shugaban ƙasar Najeriya yake cewa mai da ake haƙowa a Najeriya yanzu ya kai ganga 1,680,000, sai ya daɗa da cewa amma a watan Mai shekara ta 2023 man da ake haƙowa bai gota ganga ɗaya ba. To nan wajen, kamar yadda Nigerian Upstream Petroleum Regulatory Commission suka wallafa, su kuma sun tabbatar da cewa a shekara ta 2023 a kowace rana Najeriya muna iya haƙo ganga 1,515,000. Kaga nan ma an samu akasi abin da ya faɗa. Akwai inda shugaban ƙasa yake cewa darajar naira ya daidaita. To mu ba mu san me ake nufi a nan ba, domin a watan Mai da ya zo a wajen gwamnati ana canza duk dala ɗaya akan 460, yanzu kuma ana canza ta 1,506. Kaga shi ma wannan ba shi ba ne ba. Saboda haka kawai fatan da muke yi, gwamnati ta izinanci lokaci bai ƙure mata ba, ta gyare-gyaren da ya kamata ta yi, alkawari da aka yi na cire tallafin mai da makamantansa aiwatar da su. Kuma in gaske ne duk waɗannan abubuwan da yake faɗa, to ya ba mu ga talauci ya ragu ba, ya ba mu ga ayyukan yi sun samu kamar yadda ya kamata ba, ya basussuka suke karuwa a Najeriya.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. To amma yaya lamarin yake ne ta fuskar tsaro? Ambasada Abdullahi Bako Adamu, masanin harkokin tsaro ne a Najeriya, ya yi wa shirin Baje Haja tsokaci.
Idan aka kwatanta tsaro yau da shekarun baya, a baya an taɓa samun tsaro fiye da yadda ake gani a yanzu tabbas, saboda lokacin mutane na iya tafiya daga jihohin na arewa zuwa jihohin kudu ba tare da fargaba ba. Harkokin noma da kiyo suna tafiya yadda ya kamata ba tare da tsangwama ko wasu matsaloli ba. 'Yan kasuwa suna zirga-zirga, da dai akwai matsaloli irin su 'yan fashi a titi, wato 'yan fashi da makami ko rikicin kabilanci a hanyoyi, amma fa ba irin yadda yake ta'azzarar mutane a yanzu daga 'yan kidnapping wanda sun fi ban tsoro, a sace ka a ce sai ka kawo miliyoyin kuɗin da baka taɓa ganin su ba. Yanzu matsalar tabbas ta fi ta'azzara, an samu ƙaruwa ayyukan ta'addanci musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma, garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, rikice-rikicen manoma da makiyaya, barayin babura da masu satar waya a manyan birane, harin 'yan bindiga a ƙauyuka, musamman ƙauyukan arewa maso yamma. Wannan ya sa dole a ce idan aka kwatanta da baya, lamarin tsaro ya taɓarɓare fiye da yadda yake a yanzu tabbas. A sannan game da shawarwari da kuka tambaya ga mahukunta kuwa, akwai batun a ƙarfafa jami'an tsaro, a samar musu da kayan aiki na zamani, ilimi da walwala domin su gudanar da aikinsu ba tare da tsoro ba. Gudanar da tsaro a matakin ƙasa da ƙasa, Najeriya ta ƙara haɗin gwiwa da ƙasashe makota wajen yaƙi da ta'addanci da safarar makamai. Sannan kuma a ƙarfafa wa al'umma, a shigar da al'umma cikin batun tsaro ta hanyar kafa tsare-tsaren sa ido a unguwanni, domin sau da yawa bayanan sirri daga al'umma ne ke taimakawa jami'an tsaro. Sannan kamar maganar noma da aikin yi, saboda rashin aikin yi da talauci suna daga cikin abubuwan da ke jawo matasa su fada hannun masu tayar da fitina. Idan gwamnati ta samar da ayyukan yi, hakan zai rage fitina da kuma shiga cikin ayyukan ta'addanci ga al'umma da su matasa musamman.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, masanin tsaro a Najeriya. Cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya ce duk waɗancan kalamai na shugaba Tinubu ta gina ne bata shiga ba.
An samu nasarori da dama kowane fanni na ɗan adam zance. Ɗauki misali harkan sufuri da hanyoyi da inda muke tafiya ba kwalta, yanzu akwai kwalta waɗansu wurare da dama. Makarantu sun ƙaru, jami'o'i sun ƙaru da sauransu. Waɗannan ma ci gaba ne, ko da shike baya ya ba kamar yadda ake zato ba ko kuma yadda ake so ake buƙata.
Alhaji Atiku Abubakar kenan, jagoran tsarin haɗaka a jam'iyyar ADC Najeriya. Ba wai ga jagororin hamayya irin su Atiku kaɗai ba, magoya baya ma irin su Aminu Gurgu mai fulo a cikin jam'iyyar PDP sun ce a cikin shekaru 65 da samun 'yancin kai ba a taɓa yin gwamnatocin da talakan ƙasa ya ƙirga asara kamar gwamnatin APC da ta gabata da kuma ta jagaban da ke mulki a yanzu ba.
Duk duniya za ta yadda da ni, ba a taɓa yin asara ɗan Najeriya ya ƙirga asara sai irin waɗannan tagwayen gwamnatocin guda biyu ba, da ta mai girma shugaban ƙasa da ta gabata ta APC da wannan ta mai girma shugaban ƙasa jago-jago da yake jagalgala ɗan Najeriya. Yau duk duniya za ta yadda saboda rashin iya kataɓus.
Da abubuwa na rashin zaman lafiya, ba tattalin arzikin ƙasa, ba lafiya, ba ilimi, ba wutar lantarki, ba insecurity. Amma abin haushi, abin takaici, mai girma shugaban ƙasa ya kada bakinsa ya ce wai duk wuraren da suke da rashin zaman lafiya, a bayaninsa na yau, wai duk sun koma gida. Yanzu anya mai girma shugaban ƙasa, wannan magana taka za ta yi kima da mutunci da daraja wajen mutumin Malumfashi da Bakori da Huntuwa, haka Zamfara, haka Sokoto, haka Kaduna, haka Maiduguri, wadda ina tabbatar maka dukkan inda sansanin Boko Haramun yake a yanzu suke gabatar da mulkin su. Haka su Bello Turji nan suna cin karensu ba babbaka. Anya wannan magana taka za ta zame ma ɗa mai ido? Haka ina tabbatar ma 2027 da wahala gwamnatin jam'iyyar APC ta kasa APC a faranti, ko sanata ko minista ko wane ne shi ya samu talaka ya masa tallan APC. A nan talaka zai fatali da wannan gwamnatin da kuma jam'iyyar APC. Haka gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani wajen rusa dukiya al'ummar jihar Kano da tozarta su yau da zarge-zarge da ba ta iya kare kanta. Yau intelligence report na binciko cewar masu gadin injina da suka cire mana injinan, suka cire mana kwabawaya, ba su ce kilo na bace ba, a faɗa mana kaza ba. Yau ba a iya biyan su kuɗin gadin sa ba, su sama da 133 da yan kai. Saboda haka ya kamata ku yi gaggawa ku biya wa'annan mutanen, domin gwamnati ce da ta kware akan harkar propaganda.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, hadimi a gidan siyasar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau a jam'iyyar PDP. Kamar yadda kuka ji kalaman nasa, ya shigo jihar Kano. To amma kafin mu shigo kanan a dabdalar harkokin siyasa da jawabin gwamna Abba Kabiru Yusuf na ranar 'yancin kai ya bar baya da ƙura, bari mu ɗauki kalaman Alhaji Bashir Hayatu Jantile cikin muhimmin saƙo ga dukkanin masu ruwa da tsaki na Arewa.
Akan maganar aikin haji, shugaban hukumar aikin haji Farfesa Sala Pakistan ya fidda wata sanarwa ta tashin hankali game da kuɗin aikin haji. A ranar 27 ga watan tara a shirin BBC na safe, Farfesa Sala Pakistan ya faɗi kuɗin da alhazai za su biya a aikin hajin bana, wanda a arewacin arewa kamar Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna da sauransu, ita za su biya 8,450,000. Har ya ringa ƙafafa yana alfahari an samu ragin naira 212,000 a kan hajin bara. Wannan abin takaici ne. Dalili shine a jaridar Punch ta ranar 18 ga watan August 2025, shugaban hukumar kula da ibadar addinin Kirista ta Najeriya, Stephen Adegbite, ya sanar cewa gwamnatin tarayya ta bawa duk wani Kirista da zai je harkar ibada Jerusalem da Jordan subsidy, tallafi na 50%, kashi 50. Tambayar shine, shin ita gwamnatin tarayya ba su bawa aikin hajjin musulmi subsidy ba ne? Waye mai laifi? To wannan ƙalubale ne ga duk wani jami'i da yake cikin gwamnatin da yake kiran kansa sunan musulmi tun daga sama har ƙasa, cewa ya kamata wannan abin ayi musulmin Najeriya bayani a gane daga ina matsalar take. Kalubale ga duk wani gwamnan da yake musulmi a Najeriya dan jam'iyyar APC akan wannan maganar. Kalubale ga duk wani memba National Assembly reps ko sanata da yake musulmi a cikin wannan. Kai, kalubale ga kowane mai irin mukami ne da yake musulmi akan wannan maganar. Ya kamata a fito a ga daga ina matsalar take. Mu ma 'yan Najeriya ne, muna da haƙƙi. Ba ma wa 'yan uwanmu da suke addinin Kirista bakin ciki da wannan garaɓasa da suka samu, domin su ma 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi, kuma sauƙi ne, kuma mun yi ba mun ji daɗi, amma mu ma a bamu. Ya kamata a binciko daga ina laifin yake. Shin shugaban hukumar alhazai Farfesa Sale Pakistan shi ne bai je shi ma ya nemo a sauƙaƙawa musulmi su biya miliyan 4 ba na aikin haji? Shin ita gwamnatin ce an nema bata bayar ba?
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Kamar yadda kuka ji tun da farko, a yau gwamna Abba Kabiru Yusuf ya fusata yayin jawabin da ya gabatar na murnar 'yancin kai bayan hukumar 'yan sanda ta ƙi kawo masa motar fareti da jami'an tsaro. A dalilin hakan muka jiyo gwamnan yana kira ga shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya da a ɗauke masa wannan kwamishinan 'yan sanda na Kano domin bai iya aiki ba.
Let me at this point, ladies and gentlemen, and in conclusion of my speech, say that I would like to call on all the security agencies to continue committing themselves in the service of this country.
A wannan lokaci, maza da mata, ina son na kawo ƙarshen jawabi na na kira ga dukkanin hukumomin tsaro su ci gaba da jajircewa wajen gudanar da aikin su domin kare martabar wannan ƙasa, ciki har da Kano da sauran jihohi, musamman jami'an tsaro da ke jihar Kano. Bai kamata su riƙa tsoma bakin su cikin siyasa ba, domin hakan ba zai amfane mu a jihar Kano ko ƙasa Najeriya baki ɗaya ba. Ina amfani da wannan dama a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Kano, kuma babban jami'in tsaro na jihar Kano. Ina Allah wadai da rashin da'a ko kuma son zuciya da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya nuna, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani a wannan taro mai tarihi, wato ranar bikin 'yancin kai a Najeriya. Ya yanke shawarar ficewa daga jerin gwanon biki da jama'arsa bisa wani dalili nashi da shi da mutanensa ne kadai suka sani. Ina so in bayyana a fili cewa al'ummar Kano da kuma gwamnati, a matsayina na babban jami'in tsaro, ba su gamsu da wannan ɗabi'a tasa ba. A yau duk al'ummar ƙasa Najeriya suna murna da zagayowar ranar samun 'yancin kai a ƙasarmu, kuma muna nuna farin cikinmu domin kawo zaman lafiya a jihar Kano. Mutanen Kano mutane ne masu son zaman lafiya. Sun daɗe da jiran wannan taro domin bikin cikar Najeriya da 'yancin kanta. Amma ga shi ɗaya daga cikin shugabannin tsaro, wanda ake kira da babban jami'in 'yan sanda na jihar Kano, ya bijirewa mutanen Kano, wanda hakan abin takaici ne.
And here is one of the security personnel, a so-called chief security of the police force here in Kano, disappointing the Kano people.
Excellency gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf. A fagen siyasa kuwa mun karɓi bakuncin Honorable Awwal Waro Mai Zane, wato tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP na Kano, wanda ya leko cike da tausayin madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso kan yadda ya ce ƙofa ta kulle masa a siyasance, yana mai cewa alhaki ne kwikwiyo sakamakon koya wa mabiyansa saƙa da mugun zare.
To duk wanda dai suka hana shi ga APC nan, suka hana ya sakat, suka rufe ƙofar, duk kyankyasa su ce. Duk shi koya musu. Sanda aka ringa murza gashin baki, ana take al'umma, ana take dimokuraɗiyya, ana mata karan tsaye, mun ko lokacin muna tafi muna ihu, ba mu san ina aka dosa ba. Yau wannan sakar da i da wannan kyankyasar da i ita ce ta toshe mai ƙofar da yake gani nan ne kaɗai zai iya samu.
Amma ana ganin kuma inda ya yi niyyar shiga ba wanda zai iya tokare shi.
Ga hanya nan ya shiga ciki, akwai su Alasan Ado Doguwa, akwai su da yawa irin su Alima Daki, akwai su Barau, duk wa'annan mutanen babu wanda ba su tada gashin baki ba wajen yi wa dimokuraɗiyya zaman da baro saboda biyan buƙatar Kwankwaso. Yau ga abin da ka shuka kana girbarsa da kanka. Babban takaici ma idan na tuna jam'iyyar PDP, yadda mai gida tsohon jagoran mu Kwankwaso yake cewa ya mata cikin shege. Yau a wata majiyar mai kwari ana zargin cewar shi ne ike tura Buba Galadima ike faɗuwa a gaban Jonathan, yana cewa Jonathan ya fiye masa domin yi masa mataimakin shugaban ƙasa. Ya manta ya ce yau jam'iyyar PDP cikin shege. Ya manta yau jam'iyyar PDP kashi. A lokacin da PDP take son Kwankwaso, take buƙatar Kwankwaso, a lokacin itila mata ƙasa ido. Amma a yanzu jam'iyyar PDP ike roƙa domin
To PDP da ake ganin yanzu babu ita kuma me ya kawo magana?
PDP a yanzu ba ta ɗiban 'yan gumama, 'yan kama guri zauna, ba ruwanta da 'yan banga-banga. PDP a yanzu ta masu tsarki ce. PDP a yanzu duk mutumin da yake so ya shige ta sai ya je gurin su Sanata Malam Ibrahim Shekarau, sun yi mai screening, in suka ce sun karɓe shi, mu mun karɓe shi.
To ai su ma ana ganin inda ba su haɗe da yan ADC ba kamar Tinubun za su yi aiki.
ADC jam'iyya ce ta mayunwata, jam'iyya ce ta 'yan banga-banga, jam'iyya ce ta 'yan kiyakiya, duk takara ce ta haɗa su. Ba yi suke da talaka ba. El-Rufa'i za ka bi a cikin ADC ko Atiku? Idan Atiku bai da jam'iyyar PDP ba, shi da samun shugabancin Najeriya har abada, haihata haihata.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kano. To amma a yayin da Awwalu Waro ke wannan zance, shi kuwa ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu Adamu Dan Juma Isa bakin wafa ya leko ne yana mamakin waɗanda suke kalubalantar shigar Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC, cewar mai maɗi shi ka tallar zaƙi, mai zuma yana gida ake neman sa.
Ba mu ga dalili da wani ko wata za a ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko ma waye ba zai shigo jam'iyyar mu ta APC ba. Domin lokacin da muka je Zamfara aka kaddamar da jam'iyyar mu ta APC, bayan jigajiganmu sun samar da ita. Su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin shigowansu jam'iyyar mu ta APC ta yi kanshin dan goma. Kuma a lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar mu ta APC ba mu ji daɗi ba, amma bayan da za mu yi. To yanzu akan wace hujja, akan wani dalili Za a ce ire-irensu ba za su shigo ba, an rufe ƙofa? A ina ake rufe ƙofa a siyasa? Yanzu mu 'yan jam'iyya na ƙasa ba daɗin jam'iyyar APC muke ji ba, 'yan dangwale ba daɗin jam'iyyar APC suke ji ba. Mai girma shugaban ƙasa Ama Asiwaju Bola Tinubu ya yi la'akari da aka ya sani, shi yasa ya ɗauko manya-manyan mukamai ya ba jihar Kano. A manya-manyan mukaman da aka ba da, idan ka cire irin su Honorable Baffa Babba Dan Agundi, su ne wanda suka yi ƙoƙari suka riƙe ƙungiyoyi. Idan ka cire Murtala Sule Garo, idan ka cire AA Zaura, su waye suke taimakon 'yan jam'iyya a jihar Kano? To don menene za a ce ba za a buɗe ƙofa irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shigo ba? Kuma tsoron menene muke yi da za mu ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai shigo ba, ko wani ma ba zai shigo cikin jam'iyyar mu ba, an rufe ƙofa? Tsoron me muke yi? A cikin kaso 100, kaso 95 wanda suke sukan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun ci moriyarsa. Mu ne ma ba mu ci moriyarsa ba, ba mu ci gashinsa ba, domin ba mu sa jar hula ba. Amma kaso 95 cikin 100 sun sa jar hula, sai yanzu ne za a soki jar hula.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.